Duk abin da kaga ka ɗau waya kana dannawa, duk abin da ka latsa, duk abin da ka rubuta, yatsan ya yi copying wannan abun ya ajiye. Kuma wallahi akan idonka zai yi jawabi a gaban Allah akan duk abin da ka rubuta da shi. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum, ranar da za su ba da shaida akan mutum, harshensa, hannayensa. Mu dinga tunawa, ka dinga tunawa, ke ma 'yar TikTok ki dinga tunawa. Waɗannan videos da kuke yi kuke sakewa, zai yiwu a yi ta playing ɗinsu bayan kina kwance a kabari. Waɗannan videos da kuke yi, kuna baƙaƙen ashar, kuna rawa, kuna nuna tsiraicinku. Duk kyamarorin da kika sa a kanki kika yi bidiyo kika sake, Ubangiji zai tambaye ki, kin tuna wannan rana? Idan ashar kika yi, zai nemi bayani akan ashar ɗin da kika yi. Idan tsiraicin ki kika nuna, zai tambaye ki akan tsiraici da kika nuna. In rawa kika yi, Allah zai tambaye ki akan rawan da kika yi. Duk daren daɗewa, wallahi ki tuna akwai ran da za ki je ki tsaya a gaban Allah ya miki tambayoyi akan duk abin da kika yi a social media. Da yawan mutanenmu sun rafkana game da al'amarin social media. Sun ɗauke shi wata hanya ce ta baɗala da sabon Allah, wata hanya ce da za su gurguntar da kansu da al'ummarsu ta wannan hanya. Ka duba yadda yau 'yan mata suka fantsama a harkan social media. Dole da yake yadda hakan gaskiya ne, tun da ke ma akwai waɗansu da suka mutu kina ganin videos ɗinsu na yawo. 'Yan fim nawa suka mutu, ga sunan videos ɗin suna yawo. Malamai nawa suka mutu, ga videos ɗin yana yawo. Wannan rawa da kike yi, za a zo a saka a gani kina rawan, ko kina ɗuɗɗura ashar, ko kina faɗin abin da kike faɗa bayan kin kwanta a kabari. Yanzu haka.